At-takbiru wat-tasbihu fi sayr safar, yin kabbara da yin tasbihi a lokacin da mutum yake halin tafiya. Qala Jabir radiyallahu an, Jabir Allah ya ƙara masa yarda ya ce, kunna iza sa'adna kabbarna, idan za mu hau tudu sai mu kabbara, misali mu dinga cewa:
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
In suna hawa tudu sai su dinga kabbara. Wa iza nazalna sabbahana, in ko muna gangarowa daga tudu sai mu dinga cewa:
سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله.
Du'a'ul musafir iza ashar, addu'an matafiyi idan ya shiga lokacin sahur, gari ya kusa wayewa.
مع سامع بحمد الله وحسن بلائه علينا، ربنا صاحبنا وأفضل علينا عائذا بالله من النار.
Sai ce samma sami'un, mai shaida ya jiyar, bihamdillah, da yabo ga Allah, wa husni bala'ihi alaina, da kyakkyawan gwajin da Allah ya a kanmu. Rabbana sahibna, Allah ka aboce mu, wa afdil alaina, Allah ka kwarara fadalarka a kanmu, a'izan billahi minan nar, muna neman tsarin Allah da kariyansa daga wuta. Addu'a idza nazala manzilan fi safarin aw ghairihi, addu'an da mutum zai in ya sauka a wani masauki, da zai dan neman tsari da kariya, sai ya ce:
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati, na neman tsari da kalmomin Allah cikakku, min sharri ma khalaq, daga sharrin dukkan abin da Allah ya halitta. Zikirin ruju'i min safar, abin da mutum zai dinga karantawa in ya dawo daga tafiya. Yukabbiru ala kulli sharafin, duk sanda ya hau tudu ya dinga kabbara, salasata kabiratin, har kabbara guda uku. Summa yaqulu, sannan in ya doso gida ya dinga cewa:
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل تائبون تائبون عابدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده.
Ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, babu wanda ya kamata a kaɗaita shi da bauta sai Allah, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku, mulki na Allah ne shi kaɗai, wa lahul hamdu, yabo na Allah ne shi kaɗai, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah ne mai iko akan komai. Ayibuna, mun dawo gida, ta'ibuna, muna masu tuba ga Allah, abiduna, muna masu bauta ga Allah, lirabbina hamidun, muna masu yabo ga Allah. Sa ya cika alkawarinsa, wa nasara abda, ya taimaki bawansa, wa hazamal ahzaba wahda, ya karya bataliyar kafirai shi kadai. Ma yaqulu man atahu amrun yasurruhu aw yakrahuhu, abin da mutum zai faɗa idan wani al'amari ya zo yana faranta masa rai, ko kuma abin da ya zo yana baƙanta masa rai. Kana sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, iza atahu al'amru yasurruhu, idan al'amari ya zo yana faranta masa rai ya masa daɗi, ƙala, sai ya ce:
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات.
Sai ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, allazi bi ni'imatihi tatimmu, wanda da ni'imarsa ne ayyukan ƙwarai suke tabbatuwa. Wa iza atahu al'amru yakrahuhu, idan wani al'amari ko ya zo masa Baya son al'amarin, to sai ya ce:
الحمد لله على كل حال.
Sai ce: Alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, ala kulli halin, a bisa kowane irin hali. Fadlu salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, fadalan yi wa annab sallallahu alaihi wa sallam salati. Qala sallallahu alaihi wa sallam: man salla alayya salatan, wanda ya yi min salati guda ɗaya, sallallahu alaihi biha ashran, Allah zai masa salati ƙafa 10. Wa ƙala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu wa sallama ya ce: La taj'alu qabari idan, kada ku sanya kabari na ya zamo idi, wa sallu alayya, duk inda kuke ku yi min salati, fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, domin haƙiƙa salatun ku tana isowa gare ni duk inda kuke. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: al-bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alai. Yace marowaci shine wanda aka ambace ni a gurinsa bai yi min salati ba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: inna lillahi mala'ikatan sayyahin, Allah yana da wasu mala'iku masu shige da fice, fil ardi, a ban ƙasa, yuballiguni min ummati salam, suna isan min da sallama daga ummata. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ma min ahadin yusallimu alayya, babu wani mutum da zai min sallama, illa raddallahu alayya ruhi, sai Allah ta'ala ya dawo min da raina, hatta arudda alaihi salam, har shi ma na mayan masa da sallama. Ifsha'us salam, yaɗa sallama da gaisuwa ta musulunci. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la tadkhulul jannata hatta tu'minu, haƙiƙa ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, wala tu'minu hatta tahabbu, kuma ba za ku yi imani ba har sai kuna son juna. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, shin bana shiryar da ku ba zuwa ga wani abin da in kuna aikata shi za ku so juna? Afshu salama bainakum, ku yaɗa gaisuwa ta addinin musulunci a tsakaninku. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: salasun man jama'ahunna, abubuwa guda uku duk wanda ya tattaro su, faqad jama'al iman, haƙiƙa ya tara imani. Salasun man jama'ahunna, abubuwa guda uku duk wanda ya tattaro su, faqad jama'al imana, haƙiƙa ya tattaro imani. Al-insafu min nafsika, ya rangwanta wa kansa, wa bazalus salami lil alam, kuma ya yaɗa gaisuwan musulunci ga kowa a duniya, wal infaqu min al iqtari, da kuma ciyarwa a halin da ba shi da shi. Wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, a ruwaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam: ayyul islam khairun, wani ayyuka ne a musulunci suka fi alheri? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: tut'imu ta'am, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salam, kuma ka karanta sallama, ala man arafta wa man lam ta'rif, a bisa wanda ka sani da wanda baka sani ba duk kai musu sallama in dai musulmi ne. Kaifa yaruddu salama ala al-kafir idza sallam, yaya mutum zai mayarwa da kafiri sallama idan yayi masa sallama? Idza sallama alaikum ahlul kitab, idan ahlul kitab suka yi muku sallama, faqulu, ku ce musu:
وعليكم.
Ku ce wa alaikum, ya isa. Du'a siyahi diki wa nahiqil himar, Addu'an da mutum zai idan ya ji carar zakara ko ya jiyo rurin jaki. Iza sami'tum siyaha dikati, idan kun jiyo carar zakara, fas'alullaha min fadli, ku roƙi Allah daga falalarsa, fa inna hara'at malakan, domin ta ga mala'ika ne. Wa iza sami'tum nahiqal himar, idan ku kun jiyo ruri da kukan jaki, fata'awwazu billahi minash shaitan, ku nemi Allah ya tsare ku shaiɗan, fa innahu ra'a shaytanan, domin ya ga shaiɗan ne. Du'a'u nibahil kilab bil layl, addu'an da mutum zai yi idan ya jiyo haushin karnuka da daddare. Iza sami'tum nubahal kilabi, idan kun jiyo karnuka suna haushi da daddare, wa nahiqal himari bil layl, kuka jiyo kukan jaki da daddare, fata'awwazu billahi minhunna, ku nemi Allah ya tsare ku daga sharrinsu, fa innahunna yarayna ma la tarawun, domin suna ganin abin da ba kwa gani. Addu'a liman sababtahu, wanda ka zage shi bayan ka nemi iyafe maka, sai kuma kai masa wannan addu'a. Qala sallallahu alaihi wa sallam:
اللهم فأيما مؤمن سببته فاجعل إليك يوم القيامة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Allahumma ya Allah, fa ayyuma mu'minin, duk wani mumini, sababtuhu, wanda na zage shi, faj'al zalika lahu qurbatan, Allah ka sanya wannan ya zame masa ibada, ilaika, zuwa gare ka, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Ma yaqulu muslimu idza madaha muslim, abinda mutum zai faɗa idan zai yabi ɗan uwansa. Qala sallallahu alaihi wa sallam: idza kana ahadukum madihan, idan ɗayan ku me yabo ne, sahibahu, zai yabi ɗan uwansa, la mahalata, ba makawa sai ya yabe shi, falyaqul, ya ce, ahsibu fulanan, ina zaton wane kaza ne, wallahu hasibuhu, Allahin ya san haƙiƙaninsa kuma zai masa hisabi. Wala uzakki ala Allahi ahadan, ba zan tsarkake kowa ba a wajen Allah. Ahsibuhu, ina zatonsa kaza, in kana ya alamu zaka kaza wa kaza, in ya san hakan, ko kuma ya ce kaza kaza. Ma yaqulu al-muslimu idza zukkiya, abinda musulmi zai faɗa idan ana ziga shi, sai ya ce:
اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واغفر لي ما لا يعلمون، واجعلني خيرا مما يظنون.
Idan ana zuga mutum sai ya ce, Allahumma la tu'akhizni bima yaqulun, Allah kada ka kama ni da abin da suke faɗa, wa ghafir li ma la ya'lamun, Allah ka gafarta min abin da basu sani ba game da ni, yazunnun, Allah ka sanya ni mafi alheri daga abin da suke zato. Kaifa yulabbi al-muhrimu fil hajj aw al-umrati, yaya mutum zai talbiya idan ya shiga aikin hajji ko umra? Sai ya ce:
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Ce labbaika Allahumma labbaika, amsawarka ya Allah amsawarka, labbaika la sharika laka labbaika, mun amsa maka ya Allah, babu abokin tarayya gare ka, mun amsa maka. Innal hamda wan ni'mata, haƙiƙa dukkan yabo da ni'ima, laka, naka ne, wal mulka, mulki ma duka naka ne, la sharika laka, baka da abokin tarayya. At-takbiru idza ata ar-rukn al-aswad, kabbarar da mutum zai yi idan ya zo ar-rukn al-aswad, wato in ya zo hajar al-aswad. Tafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bil bait ala ba'ir.